Ɗan uwana, wani abu kake ganin kana yi wanda kake ganin cewa ba daidai ba ne? Kai ƙoƙari ka bari. Ni mawaƙi ne. Yan uwana mawaƙa, ku yi ƙoƙari sosai ku yi yaƙi da zuciyarku wajen hana kawunan ku waɗansu abubuwa marasa kyau. Na yi waɗansu waƙoƙi guda biyu a shekarun baya, siyasar Kano, shekara 3 da ta wuce ko shekara 4, siyasar Kano. Daga baya na zo na ga cewa duk da zafin siyasa ne abin da aka yi a wannan lokacin, duk mutanen Kano yawancin ran jama'a ya ɓaci. So wannan abubuwan ne suka zuga ni waɗannan waƙoƙi, amma na zo gaskiya daga baya ina da na sani bai kamata na yi su ba. Bahaushe da addini na addinin Musulunci bai yarda da batsa ba, bai yarda da rashin kunya ba. Ina mata waɗanda kuke ganin kuna iskanci, ba mai gaya muku kuji, bari kuji. Ki kalle ni da kyau, ba lalle ba ne ki yi shekaru irin nawa, ki kasance kina da qualities irin nawa. Ina da shekara 47 yanzu a duniyan nan. Na tabbata duk inda mace ta kai shekara 47, wallahi ko ta bari ko kar ta bari, tsufa ya tasan mata. Karuwan baya lokacin da ake goge da gurmi da rawar banjo da dindufa, idan suka gama koma suke suna sai da goro da sigari da ashana. Karuwan yanzu daga shekara 10 da ta wuce, sakamakon ba a cin goro, an daina shan giya, yanzu abin da ake sha kodin da ƙwayoyi. Daga shekara 10 zuwa yanzu, waɗanda suke banɗarewa su zama karuwai, waɗanda suka fice suka yi fice, ƙarshensu shine haukacewa, zarewa, su hau kan titi mota ta buge su, ko su haɗa cikin ciyawa su mutuwar kaza. Ku kiyaye mutuncin kanku. Akwai waɗansu waƙoƙin batsa da ake danganta ni da su, ni Nuhu ɗan Hausa, waɗanda ba ni na yi su ba. Misali, waƙa gurguwa, ba ni ne na waƙa gurguwa ba, Charlie Boy ya waƙa gurguwa, wanda ya waƙa ma yanzu baya duniya. Ni daga kansu 442 na fara rikita da al'amari. Duk mutumin da ya kasance yana aikata wani abu wanda mutane za su ga cewa gwara baya cikin al'umma, wallahi ka kiyayi wannan abun. A ce wai yau gashi daga an kau da kai a cikin al'umma, wai mutane su ringa jin daɗi, wai gwara babu kai a cikin al'umma. Allah kiyaye. Akwai wata waƙa girgiza nono mata girgiza waye mata, wani ana cewa da jirgin leda ko ledan leda ɗan Gombe, shi yau na waƙa ba ni ba ne, wanda ake girgiza nono mata girgiza waye. Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu cika da imani.